بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya yassare mana haɗuwa a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya, safiyar Juma'a, 3 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1445 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 17 ga watan 11, wato watan da ake kira Nuwamba, a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. A darasinmu na karatun littafin Minhajus Sunna Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, yau za mu tashi a darasinmu na 305 a cikin abin da malami ke bayyanawa dangane da matsayin da kuma aƙidar malaman Shi'a, ko in ce matsayin Shi'anci gaba ɗaya daga sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A makon da ya gabata mun karanta wasu abubuwa da malamin ya ambata a matsayin ƙa'ida, kuma mun ɗauko misali daga cikin abin da sukan faɗi a littattafansu. Abin da za mu ɗora yau a kan wannan ɗin ne, irin maganganun da malaman Shi'a suke ambatawa a cikin littattafansu dangane da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani idan mutum ya ji shi zai ji cewa da wahala mutumin da ba musulmi ba ma ya faɗi dangane da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mukan karanta wannan abu ba don komai ba sai don kawar da abin da su Shi'a sukan gaya wa mutane in suna magana da ɗaiɗaikun mutane, cewa ana yi musu ƙarya, abin da aka faɗi ba haka yake ba a rubuce a cikin littattafai. Mukan faɗi kuma tsakani da Allah ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Ko ta magana za mu zo mu karanta ta cikin Minhajus Sunna, Malam Ibn Taimiyya yake faɗin cewa Ahlus Sunna su ne arhamu lil khalqi, su suka fi kowa tausayi da rahama da jin ƙai ga halitta ma baki ɗaya wajen mu'amala. Ya ce Ahlus Sunna har sun fi 'yan Shi'a a junansu son juna. Ma'ana irin abin da Shi'a suke wa junansu in suka saba, to Ahlus Sunna ba zai maka irin wannan abun ba. Duk mutumin da yake mabiyin sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ba atifarsa ce takan ɗauke shi ba, saboda shi yana bin ƙa'idoji ne da aka shimfiɗa masa su tuntuni, an shimfiɗa masa a cikin Alƙur'ani. Yanzu dai ku duba zancen da muka yi kuma muka karanta daga shi littafin Minhajus Sunna, irin maganganun da Malam Ibn Taimiyya ya faɗa da kafa hujja da ya yi da dalilai daga Alƙur'ani da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wajibcin adalci. Ko ba ya faɗa ba, ya ce adalci wajibi ne ala kulli ahad Li kulli ahad wa fi kulli hal wa ala kulli hal. Ai mun karanta wannan ko? Yawwa, yin adalci wajibi ne li kulli ahadin, ga kowa ai masa adalci, hatta wanda ba musulmi ba. Wa ala kulli ahad, kuma kowanne musulmi wajibi ne adalcin nan. Wa ala kulli halin, kuma a kowanne yanayi. Babu wani yanayi da aka halatta maka kai zalunci. To amma su galibi, ko in ce dukka ma masu bid'a, ba da kaɗan za ka samu masu yin adalci ga wanda ya saba musu a mazhabarsu. Su mazhabar ko aƙidar ita ce abin karewa, bi haƙƙin au bi batili. Duk inda za su yi za su kare ta, ko da gaskiya ko da ƙarya, za su faɗi abin da zai tare kar a soki abin da suke tafiya ko malaman su suka ɗora su a kai. Amma Ahlus sunna shi abin da ke guiding ɗinsa shine Alƙur'ani, shine kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ko da hadithai ba za ka samu rashin tarbiyya a cikinsu da kuma koyar da rashin adalci ba. Allah ba zai faɗi abin da zai sa mutane su yi wa wasu ƙarya ba, bai halatta ba. Ina faɗin wannan abun ko a wannan darasin ko a wasu majalisai, cewa bai halatta ba mutum musulmi mai bin sunna ya yi wa wani mutum daban ƙarya saboda kawai yana son shi ya ɗaukaka sunna. Garin promoting sunna an haramta maka kai ƙarya, ka tsaya iya abin da, saboda addinin nan mu muna jin ba namu ba ne, na waye? Na Allah ne. Kuma Allah ne ya ce a yi shi, kuma shi ne zai ba shi kariya in an shiga wani yanayi na zalunci, wasu su zalunci musulmi, baya halattawa su musulmi kuma su zalunci wani. In an zalunce ka, Allah ya gaya mana ka'idoji, akwai inda za ka yi haƙuri, akwai inda za ka rama. To wannan duka a cikin bin shari'a ne. Abin da za ka ramawa shi ma bin shari'an ne ka rama, inda aka halatta maka ramawa. Wanne irin mataki za ka ɗauka wajen ramukon, duk shari'a ce ta ce ga yadda za ka yi. Inda aka ce ka yi haƙuri, shi ma umarni ne na shari'a. Don haka ba ana kafa abu ne tsakanin haka ko ƙungiyanci a ta gaba tsakanin masu bin kaza da masu bin kaza. Addinin Allah ya fi ƙarfin a ɗora shi akan irin wannan mizani, ba daidai ba ne. A addinin Allah bai halatta ba ka zalunci kowa. Abin da yake wajibi a kanka shine mai kai adalci ga kowa. Kada in cinye mana lokaci. Makon da ya gabata mun karanto daga wani littafin tafsiri, tafsirin Alƙummi, da ya ambaci wasu maganganu akan Saidina Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, da bayanin cewa dukkan zunubi a duniya da aka aikata da dukkan ɗigon jini da aka zubar ta hanyar kisan wani ko yi masa rauni, da kuma duk farjin da aka yi masa fyaɗe, da duk satar da aka yi, to duka zunubinsu yana kan waɗannan mutum biyu. Ba saboda komai ba sai saboda tsananin adawar da su waɗannan mutane suke waɗannan mutum biyu. Wanda wannan irin maganar ita ce ta tatsallab, takan jawo lalle a faɗakar da mutane akan suwaye waɗannan mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, Allah ya zaɓe su su zama abokansa. Zaɓen Allah ne, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je akan hanya suka haɗu da wannan ko ya yi wani tsarin da haka kawai irin tasowa ɗin nan kawai aka tashi tare, ba wannan ba ce. Allah maɗauki ya yi ishara da yawa cikin Alƙur'ani dangane da waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya siffanta su da halaye ga irin ɗabi'unsu waɗanda suka ɗauka daga karantarwarsa. Kuma wasu abubuwan duk mun tattauna wannan a baya. Don haka abin da za ka ji malaman Shi'a suke ambatawa dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da babu abin da zai nuna maka illa istintajin da muka saba faɗa. Waɗannan bayan Allah su ne Suka ci gaba da yada addinin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Waɗanda suka saba musu ɗin nan kuwa ba sa son addinin ya kai ga inda ya kai, musamman kamar su Shi'a da suke da damuwa akan an ruguza musu daular su, ko daular su mai tarihi. Suwa suka ruguza ta? Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba da wani lokaci mai tsawo ba, daga rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗau lokaci ba. Kuma sannan sun yada adalci a bayan ƙasa. Musulunci nan da ake ta faɗa, ake ta zance, ake tuhumarsa da abubuwa, a je a karanta mu me ya koyar, kuma a duba irin rayuwar mutane da kafin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karantar wannan da Alkur'ani, yaya mutane suke rayuwa, rayuwa mara tsari, rayuwa mara doka. Amma daga zuwansa, su kansu sahabban nan, a cikinsu akwai wanda rayuwarsa a jahiliya ba daɗin faɗa, suna kaza, suna kaza, suna kaza marar daɗi. Amma da suka musulunta, wannan karantarwar ta Manzan Allah sai ta juya su, suka zama masu rahama. Su ne mai ruhama'u bainahum, haka Allah siffanta su, a tsakaninsu masu jin kan juna ne. Da haka wannan abun duk zancen wani ba zai iya canza shi ba. To amma tunda mutum yana da matsala dangane da saƙon da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi asali, to ba ta inda zai yaƙi wannan abun sai ta hanyar waɗanda suka kawo masa shi, su ne sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka daɗa, kar ka rage, babu wani abu ban da wannan. Amma tuhumar su da cewa an hana Sayyidina Aliyu shugabanci da sauransu, wannan sam sam, ka je ka karanta tarihi, ba haka akai ba, sam ba haka akai ba. Allah dai ya kyauta. Abin da na so mu ɗora daga cikin irin waɗannan maganganu da suke yi a cikin juzu'i na ɗaya na littafin Ni'matullahi Aljazairi inda yake hannuna yau, na zo mana da shi. Za ku ga wannan littafin ko? Ina jin ba wannan shine karo na farko da muka karanta wani abu daga wannan littafi ba ko a wannan darasi. Wannan bugun haka yake, ba shine mashhurin bugun da za ka ga suna masu bincike suna ishara zuwa gare su haka malaman shi a wasu wurare. Wannan bugun Mu'assasatu Al'alami lil Matbu'at. Zan karanto mana ko in za mu mana bayani akan waye mai wannan littafi. Kamar da kuka gani, sunan littafin Al'anwar An-Nu'maniya ko sunan marubucin Ni'matullah Aljazairi. Ni'matullah Aljazairi. Ni'matullah, kun ji sunan haka mai daɗi, Ni'matullah, ni'imar Allah. To Aljazairi ba wai mutumin Algeria ba ne. In an ce Aljazairi, in mutum ɗan asalin Algeria ne, haka ake cewa da Larabci, sai a ce Aljazairi saboda sunan ƙasar Aljazair. Amma shi wannan ba mutumin Aljazair ɗin, wato Algeria ba ne. Shi mutumin wani wuri ne a Iran, sunansa Aljazair a cikin Iran. An gane, sunan area ne a cikin Iran. To shi rubuta wannan littafi, kuma kamar yadda na ambata, na taba ambata mana cewa wannan mutumi yana cikin mutane mafi ƙazantar magana akan sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan da mu da atifa muke magana akan su, irin abin da suke faɗi, miyagun maganganu za a fitar a kansa, irin yadda ya saba yin maganganu na cin mutuncin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ambata cewa Abubakar da Umar wai su suka sunnanta wa mutane sunna mummuna Da khalifofin da suka zo bayansu suka ɗora su akan zaluncin Ahlul Baiti da kuma munana musu. Kamar da ya ambata cewa Abubakar intaqalat ilaihi adawatu Ahlil Baiti min ibnatihi, daga ‘yarsa, thumma naqalaha ila Umar, ‘yarsa Aisha, ita kuma ta baiwa Umar, li jami'in nifaqi, saboda munafinci da ya haɗa su. Ya tashi wannan, wani ya ce karama ce daga cikin abin da wannan mutumin yake faɗi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi'a suna ƙudurta cewa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, natijata hadhihi adawa, saboda wannan wai adawa, domin ka san in kana son ka sami makamin da za ka taɓa wani mutumin kirki, to sai ka dangana masa, ka yi masa ƙaryar cewa ya yi wani laifi. To idan aka tashi laifin kuma sai a dangana shi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wani laifi ne da ba wanda zai iya haƙuri a ce an taɓa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko zancen ko a yi zancen gado na Fatima radiyallahu ta'ala anha a yadda suka yi da Sayyidina Abubakar, ko a yi zancen khalifanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a aqidar Shi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya cewa Aliyu ne khalifa bayansa. Sai su Abubakar da Umar wai suka hana, suka toshe hujjojin da suke nuna haka, kuma suka zalunce shi, suka danne shi. Su haka suke suranta abin, irin yadda ake faɗan siyasa a zamanin yanzu. Kullum zancen makirci, an ƙulla, an zauna a wuri kaza, an kintsa. Wani kuma wannan wani mentality ne na irin mutanen da irin su inda su suka samu dama irin yadda za su yi wa wasu. Amma Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhuma da Sayyidina Uthman, babu wani wanda zai tabbatar maka a tarihance cewa su ne suka yi wannan abu na ture Aliyu daga kan wannan matsayi. Bal matsayin ma bai tabbata ba asali. Duk duniya ba mai iya tabbatar da ga zance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce ya faɗi cewa bayan rasuwarsa Aliyu ne shugaba. Wallahi ba a yi wannan ba. An fahimci wannan abun? Kuma na sha faɗa mana, inda an yi wannan abun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Aliyu ne khalifa bayansa, to ni mai rantsewa ne da Allah, wallahi Abubakar ne da Umar da Uthman su ne farkon waɗanda za su ɗauko Aliyu su ce gashi, bismillah, jagorance mu. Inda da wannan abun masu yinsa su gabatar da shi su ne Abubakar da Umar da Uthman, a abin da aka sani na ɗabi'unsu da halayensu da biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a hankalce akwai wani littafi da na taɓa ambata mana shi a nan, Ali Hassan Nadwi, ɗaya daga cikin malaman Indiya, wani lokaci ya rubuta wata munakasha ce ta hankali, Suratani Mutadaddatani sunan littafin kenan. Sura, two contradicting abin nan features ko pictures, sura biyu masu karo da juna, aƙidar Shi'a da kuma aƙidar Musulunci da aƙidar hatta Aliyu bin Abi Talib. Ya ɗauko irin yadda littafan Shi'a suke suranta sahabbai da yadda kuma haƙiƙanin yadda suke, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa ga Musulunci. Hanyar hankali da ya bi mai kyau ita ta ja hankalin in gaya muku wannan littafi. Ba don haka ba, littattafan da suka yi magana akan ba da kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin mawkifinsu akan abubuwa suna da dama kuma suna da yawa. Amma su Shi'a, in kana karanta maganinsu, zaluncin da suke da ƙaryar da suke akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kafirin a wani zamani ba zai yi ta ga wani musulmi ba Abubakar ba, ba Umar ba. Kun gane kwatance na? Yawwa, wanda ba musulmi ba ba zai maka irin wannan ƙaryar ba kai ɗan zamanin yanzu, irin ƙaryar da Shi'a suke yi dangane da Sayyidina Abubakar Da kuma Umar da Uthman da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a wurinsu azzalumai ne, munafikai ne, kafirai ne. Ba sa ko jin damuwa su faɗi wannan zance. To wanda zai ce maka duk laifin da aka yi a duniya yana kan Abubakar da Umar, da Allah ina zance, me aka bar musu na kafirtawa da munafintarwa da kuma dukkan wani mummunan abu wanda za a iya dangana wa ɗan adam? Sun yi wannan maganganun, wannan shi ya kawo har suka kafa hujja da abin da muka karanta makon da ya gabata na liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min auzari alladhina yudillunahum yawmal qiyamah, ko yawwa, yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Yawwa, muka karanto maganar Ali bin Ibrahim al-Qummi wajen fassara wannan aya, cewa duk abin da ya auku a duniyan nan da irin waɗannan laifuffuka, to suna kan Abubakar da Umar, su ake nufi da wannan zance. Suka nakalto har yanzu daga Ja'far as-Sadiq cewa wannan abin da aka ambata na fi a anaqihima, sun ruwaito, Kulaini ya ruwaito cewa abin da ake, suwaye masu wannan a anaqihima din da ake nufi, ya ce Abubakar da Umar ake nufi ƙuru-ƙuru. Zancen yana da yawa dangane da irin waɗannan maganganu. Abin da na so mu ɗauko yau, saboda dai mu ji abin daga tushensa, ba ma daga abin da wasu suka ambata ba, daga wannan littafin musamman, irin abin da ya faɗi dangane da asalin ma nasabar Abubakar da Umar. Nasaba fa, nasaba, sai da ya bi duk nasabar su, sai da ya ɓata iyayensu, uwa da uba, ya mai da su abin da ba daɗin ji. Amma dai shi za mu karanta, sai ku yi haƙuri da abin da kunnenku zai ji. Duk ba don komai ba sai kawar da zancen cewa ƙarya ake musu, ba haka ba ne. Zan samu ku littafin mu karanta, ku gan shi a surarsa yadda take. Akwai a wannan littafin da kuka ɗau hotonsa ku da kyamarar ku, Al'anwar an-Nu'maniyya, shi wannan da yake hannuna, in ka ɗauke shi, na wannan mutumi Ni'matullahi Aljazairi, shekara ta 1112 ya rasu. 1100 da nawa? Da 12 a lissafin hijira. Eh, a lissafin hijira. Yau shekara nawa? Yanzu muna sha abin nan 1445 ko? To in ka cire 11 12 nawa ne? Ku lissafa mana mai yanzu. Ba 30 da wani abu. Yawwa, sai dai 300. Yawwa, ana zancen shekara ta 1112. Yawwa, 333 ko? Yawwa, shekara 333 da rasuwar wannan mai wannan littafi. A sosai kuwa. A daular, suna cikin malaman daular Safawiyya, da shi da Muhammad Baqir al-Majlisi, wanda ya rubuta Al'anwarun Nu'maniyya, wanda ya rubuta al'anwar, abin nan, Biharul Anwar nake so in ce, Biharul Anwar, juz'i 110. Shi kuma duk waɗannan abubuwan shi ma yana cikin, shi wannan ɗin ɗalibin wancan ne, wannan ɗalibin wancan ne. Ya yi babi a shafi na, a wannan juzu'i na ɗaya ne gashi, shafi na 68. Haka yake? 68 gashi a rubuce? Na? Tayyib, za ku sa daga baya shi kenan. Ya sa fi nasabil khulafa'i, nasabar khalifofi ya biyo. Khalifofin yana nufin Abubakar da Umar da Uthman. Ya fara da Abubakar, ya ce amma Abubakar, sai ya fara maganar da wani abu, kai kayi tsammanin wani abin kirki zai faɗa a kansu, sai ya tafi kuma ya ƙulla sharri. Wai falam ya ta'arrad ahadun li nasabihi bi su'i, wai babu wani wanda ya bijiran ma nasabarsa da wani abu mummuna, la min al'ammati wa la min al-khassati, ko daga Ahlus sunna ko daga Shi'a. Su in sun ce al'amma suna nufin ahlus sunna, su ne gama gari jahilai. In an ce alkhassa kuma su ne su keɓantattu mutane, yan Shi'a kenan. Sai ce na'am, zakara al-Munzir ibn Hisham al-Kalbi. Kun tuno wannan mutumin Ibn Hisham al-Kalbi? Bai fi wata ɗaya muka yi magana a kansa cewa yana cikin shugabannin maƙaryata a duniya, mai rubuta littafi wanda ya rubuta littafi mai suna Al-Mathalib. Sunan littafin abubuwan zargi akan sahabbai, haka ya ɗauko. To wai sai wannan mutumin ya tafi ya ɗauko wannan maganganu daga wannan littafi, wanda da shi mun karanta maganar Ibn Taymiyya a kansu, da shi da babansa duk makaryata ne kuma duk 'yan Shi'a ne. To amma sai mutumin, sai Shi'a su riƙa ƙarya cewa shi mutumin wai yana cikin malaman sunna, dan suna son a karɓi abin da za su faɗi dangane da wato irin waɗannan ƙarerai da suke ambatawa. Gashi nan har yake cewa wa huwa min ulama'ihim fi kitabil mathalibi. Wai wannan malamin yana cikin malaman ahlus sunna, ya rubuta littafi mai suna al-mathalibi. In ba ku manta ba, mun yi magana akan shi kansa littafin. Ku koma ku saurari darasin da muka yi a baya akan wannan. Kwanan nan ne, ba daɗe ba, wata ɗaya ko biyu, akan wannan mutumi. Tunda shi yasa nake ambata mana lokacin da muka karanta wannan farkon maganganun nan a cikin Minhajis Sunna, ƙa'idojin da Malam Ibn Taimiyya ya shimfiɗa a fasalin da muka faru, kar ka rabu da wannan gurin, tunda ya mai da mu zuwa ga usulin da ya kamata tantaliqu minha wajen kallon duk abin da Shi'a suka faɗi dangane da sahabbai. Ba ya kasa mana su kashi biyu ba? Da me da me? Ya ce akwai abin da yake ƙarya ne, ita ma wanda yake ƙaryan ne ya kasa shi gida biyu ko? Akwai abin da yake ƙarya ce tsagwaranta, akwai abin da kuma an cakuɗa gaskiya da ƙarya, an yi ƙari, an yi rage. Sannan ya ce akwai abin da kuma yake gaskiya ne amma suna da uzuri. To kullum kar ka manta wannan abin, sai ka taho kuma sannan ka yi magana akan neman dalili akan komai. Ana fahimtar zancen? Tayyib. To yana ambatawa cewa wai Abubakar maganganu a kansa, wai fahal tara li Abi Quhafata malan. Na taɓa kamar na ambata mana wannan ko, cewa Abu Quhafata, baban Sayyidina Abubakar, ba shi da wata dukiya, tunda akwai wani mutum sunansa Jaz'an ibn Sufyan ibn Abdul Asad al-Makhzumi, shi ne ke kiran Abubakar ya je da kwanansa, abin da baban Abubakar, wato Abu Quhafa, a gidansa baban Abubakar yake da kwanansa na buƙa. A kun san dai buƙa, yawwa, almajirai suna da kwano da suke ajiyewa a wani gida, suna aiki, ana zuba musu abinci. Wai haka mahaifin Abubakar yake a gidan wani mai kuɗi a jahiliya. Don haka sai suke cewa in ko wannan abun haka babansa yake, to ta ina ya samu kuɗin da za a ce shi ne ya amfani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa? Tun daga nan ya faru. Wai ya za a yi har shine suke cewa fahal tara li Abi Quhafata malan aw tharwatan, fa min aina taqala ila Abi Bakr? Shin kana ganin shi Abu Quhafa yana da wata dukiya? To ta ina wannan dukiyar har ta taho zuwa Abubakar, hatta sara yughni Rasulallah, har za a ce wai yana wadatar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yat'anu bidhalika ala Allah. Gashi wai har zai ce wai yana amfanar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana sukan Allah, yana zargin Ubangiji, tunda Allah a kawo haythu qala subhanahu wa wajadaka a'ilan fa aghna. Shi abin da suka faɗa a wannan ayar, wa Allah ne ya ce shi ya sami Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wadata, shi ya wadatar da shi. Wai ya za a yi a zo a ce Abubakar ne ya wadatar da shi? Don Allah ka duba ka ga zalunci. Kun gane zancen? Ya aka yi zama zalunci? Yanzu akwai mai kokwanton cewa Allah ne ke arzuta kowa? Ai babu. Da haka idan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abi Bakrin, ai haka ya faɗa ko?
Babu wata dukiya da ta taɓa yi min amfanin da dukiyar Abubakar ta yi mini. Wanda sai na Abubakar ya yi masa lokacin da yake cikin halin buƙata farkon da'awa. To yanzu wannan in za a dangana wannan zance, za a ce Abubakar ya taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiya min babin sababi ne, ba min babin igna'i na Allah Maɗaukaki wanda shi ke wadatar da kowa ba. Igna'in Allah shine asali ga kowa, duk wanda ka gani Allah ne wadatar da shi. Amma kuma ai Allah ba zubo masa arzikin yayi daga sama a cikin wani akwati kowa ya ɗaɗɗauka ba. Ko haka Allah yake rabawa? Ko ba ku fahimci zancen ba? Haka arzikin Allah yake zuzubo mana shi a cikin akwati? Duk ₦2 da take aljihunka ko ₦1,000 da take aljihunka zaka je ka karya an jima, haka aka sako maka ita envelope daga sama, ga arziki daga Allah, ba ta hanyar wani sababi ka samu ba, ko kai aiki ko kai leburanci ko wani ya zo baka kyauta. Yanzu wanda ya baka kyauta ɗin nan zaka ce masa jazakallahu khairan ko ba zaka faɗa ba? In ka tashi bayani kuma zaka ce wane ya min kaza, wane ya min kaza, amma duka dukiyar daga wa take? Daga Allah take. To me yanzu dan Allah in ba mai son zalunci ba, waye zai ɗauko wannan ayar ya nuna cewa maganar cewa Abubakar ne yake taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiya wai ƙaryata wannan ayar ce? Ta ina suka yi karo da wannan ayar wa wajadaka a'ilan fa agna, yayi saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abi Bakr? Akwai saɓani tsakanin wannan da wannan? Kun gane wannan zance ko ba gane ba? Danganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa dukiyar Abubakar ta yi masa amfani, danganawa ce ta me? Ta sababiyya. Shi kuma asalin wa wajadaka a'ilan fa aghna, Allah ne yake ba da labari cewa ya same ka a halin rashi kuma ya wadatar da kai. Ta hanyar me? Ta hanyar abubuwa da yawa, kuma ba iya Abubakar ba. Yanzu idan aka ce da dukiyar Khadija manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wadata, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, akwai ƙarya a ciki? Gaskiya ce. To kuma shi ma ya saba wa wajadaka a'ilan fa agna? Ko ba gane zancen ba? In an faɗi wannan dangane da Abubakar, to sai a faɗi wannan dangane da Khadija. Kun gane ko ba gane ba? To ku ƙyale wannan zancen kawai iya nan. Wai hadda cewa fakabaru hadha alqawla wa raddu alaihi, suka yi girman kai, wai su ahli sunna su ko su Abubakar ke yake so a ce fakabaru hadha alqawla wa raddu alaihi, suka yi wa Allah raddi. Shi ya ce wa wajadaka ailan fa agna, su kuma sun zo sun ce Abubakar ne. Wa qalu bal agnahu Abubakarin bimalihi, suka ce wai Abubakar ne ya wadatar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukiyarsa. Wa amma adamu ta'ani alaihi bisu'i kama sayati fi ansabi amsalihi fala'allahu li'anna al'a'immata, wai abin da yasa ba ku ga ana magana akan nasabar Abubakar a ɗauko a ce a soki asalinsa ba. Yanzu me ya rage? An ce babansa yana da kwanan buka a wani wuri, wani wulakanci ne kai wannan? Wai sai yake cewa rashin ku ga wannan a cikin littafan Shi'a ana zagin asalin nasabar Abubakar, wai shine li'annal a'immata, saboda imamai, in suka ce imamai suna nufin imaman Shi'a, alaihimus salam, min naslihi, sun samo asali daga Abubakar, ma'ana suna cikin jikokin Abubakar. Kun ji wata gaskiyar kuma da ta fito daga bakin makaryaci. Me yake nufi? Sai ce wa zalika, domin kuwa li'anna Umma Farwa, Ummu Farwa wa hiya Ummu Sadiq, ita ce ta haifi Ja'far Sadiq, imami na shida a wurin Shi'a. To mahaifiyarsa sunanta mene? Ummu Farwa. To ita ɗin ‘yar gidan Bintul Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar ce, ya ce ga Alƙasim, Qasim ɗin ɗan gidan Muhammad, Muhammad ɗan gidan Sayyidina Abubakar. Kuna fahimta? Shi yasa aka ruwaito kamar yadda su suke faɗi cewa Ja'far Sadiq yana faɗin cewa waladani Abubakar marrataini, Abubakar sau biyu ya haife ni, ta ɓangare biyu, ta ɓangaren uwa.
Saboda ta inda aka biyo duk ana komawa wurin Sayyidina Abubakar ta hanyar Muhammad. Shi Muhammad ɗan gidan Sayyidina Abubakar ne. Ana fahimtar abin? Yawwa. To sannan in ka bi ta ɓangaren gefen uba, shi ma akwai mahaɗa. To shi ne wannan mutumin yake ambatawa cewa saboda iyaye, wato a'imma suna komawa zuwa ga Abubakar, shi yasa ma baka samun ana taɓa shi, ana taɓa asalinsa, ana cin mutuncinsa. Ga shi tafan an zagi babansa cewa mai kwaɗayi ne kuma matalauci ne. To kuma gashi amma an faɗi wannan zance saboda Ummu Farwa 'yar gidan, wato ai mahaifiyar Ja'far Sadiq, ya ce ga Alƙasim, Qasim ɗin kuma ɗan gidan Muhammad, Muhammad ɗin ɗan gidan Sayyidina Abubakar. Sai kuma ya kawo zancen sukan da wata kissa ta ƙarya, wai lokacin da Sayyidina Abubakar ya samu khalifanci, babansa yana Ta'if, sai ya rubuta wa baban ya zo ga daula ta samu, wai ya taho. Shine shi ɗin ya yi masa wasiƙa yake gaya masa, kun zalunci Ali, kun ƙwace masa shugabanci. Wai in ji baban Abubakar yake gaya masa. Duk sannan duk ya kawo waɗannan, ga sunan, dogon abu ne, muka karanto shi zai ɓata lokaci. Ina so mu je mu ji irin abubuwan da suka ambata dangane da Umar radiyallahu ta'ala anhu musamman. Wannan unwanin gashi, fi nasabil khulafa'i. Unwani, in ka duba littafin a muqaddima, sai da yayi asalin littafin, wato Allah da ya kyauta, wallahi karanta littafin shi a shi kansa wani bala'i ne. In Allah ya jarrabe ka, ka riƙa jin maganganun, bacin ran da zaka samu sati ɗaya, sati biyu ma sai ka yi roƙi Allah ya gafarta maka. Allah ya sauƙi. Ya fara da can baya, ina jin mun taɓa karanta wani abu na wannan. Ya fara da zancen nuri nabawi, hasken annabta, shine unwanin daga cikin inda ya faro littafin. Ka gan shi, Nuru Nabawi. To a cikin Nuru Nabawi ya tsaya ya zancen awwalul makhluqati, wa aka fara halitta. Ya ɗauko zancen a shafi na 25, yau shafi na 25, ya yi maganin Nuru Nabawi, ya zancen farkon abin da aka halitta da saɓanin malaman Shi'a akan alƙalami aka fara sura halitta ne ko kuwaye. Suka zo dai suka fara zancen wani cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka fara halitta. Suka tafi wannan ƙaryar da zaka samu sufaye suna ambatawa, shine awwalul makhluqati, hasken Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga Allah aka bincino shi. Shikenan kuma sai hasken a'imma. A wani wurin a ce Aliyu ne awwalul makhluqati. Duk sun faɗi wannan. To bayan ya gama wannan Nuru Nabawi, sai shiga Nur Alawi. Nur Alawi shine hasken Ali. Ya yi hasken Manzan Allah, sai kuma yi hasken Aliyu. Ga ba ina jin kamar mun taɓa karanta wannan inda yake cewa faqala i'lam anna Allah khalaqani wa Aliyan min nuri azamatihi. Gashi wai Manzan Allah ne ce Allah ya halicce ni da ni da Aliyu daga hasken girmansa. Da shi da Aliyu aka fara halitta. Qabla an yakhluqa Allahu al-khalqa bi alfai am, kafin Allah ya halicci sauran halitta da shekara 2000 ya fara halittar Aliyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Aliyu. Kun ga kafin a halicci Annabi Adam kenan, ko ba haka ba? Kaga kenan ba daga zuriyar dan Adam kenan suke ba. Duk a wannan duk dan a daga Aliyu ne a kai shi wannan irin matsayi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙata wannan, shi kansa Aliyu baya buƙata. Wai iz la tasbiha wala taqdisa wala tahlila fa futiqa nuri fa khalaqa minhu samawati wal ard. Wai a lokacin babu tasbihi ba komai, da Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shi sai Aliyu. To shine daga hasken Manzan Allah sai aka halicci sama da ƙasa. Duk fa gashi irin da abubuwan da za ku ji ana faɗi na wasu ko sufaye in ana maulidi ana faɗin irin wannan abun ko yau an halicci Manzan Allah sama daga kaza da kaza. Na? Duk a nan suke kwasowa galibin irin waɗannan tarkace-tarkacen.
To bayan ya gama wannan sai ya tafi Nur Imami. Yawwa, bayan ya yi magana Nur Imami, shikenan kuma sai ya zo Nur Alawi, ya zancen Aliyu da maganganu da ya faɗa. Gashi ne ce: "Ilam annahu la khilafa baina ashabina ridwanullahi alaihim fi ashrafiyyati nabiyyina ala sa'iril anbiya'i lil akhbar al mutawatirati, wa innamal khilafu bainahum fi afdaliyati amiril mu'minin wal a'immati at-tahirin ala al anbiya'i." Mun taɓa karanta wannan cewa ba saɓani na fifita annabawa, abin nan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa. Yace sabanin da ake da shi shine tsakanin Aliyu da annabawa, da shi da sauran abin nan al'a'imma, wane ne ya fi? Annabawa sun fi Aliyu ko Aliyu ya fi annabawa? Dama abin da suke so su kawo gare shi kenan. Ya ta kawo maganganu da riwayoyinsu na ƙarya cewa Aliyu ya fi dukkan annabawa. Ba Aliyu ba, a'a, dukkan zurriyar Aliyu, ‘ya'yansa, yawwa, ‘ya'yan Fatima gaba ɗayansu da jikokin Hassan da Husaini, to sun fi dukkan annabawan Allah daraja. Duk sai da ya kawo waɗannan maganganun, ya zubo kuma riwayoyi na ƙarya, kai har inda gashi ya faɗi, ko da ke dama na faɗi wannan cewa sai da aka halicci Aliyu kafin halicci Annabi Adamu gaba ɗaya, tun da gashi can a baya. To bayan wannan shine ya zo kan nasabul khulafa'i. Kuna gani, shine sai fara da Abubakar, ya yi masa wannan zagin akan dukiya. To yanzu mu je abin da suka faɗa dangane da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Allah kyauta. Yace: "Wa baqiyal kalamu fi nasab sharif lil khalifati thani." Ku je yadda ya fara zancen. Yanzu abin da za mu yi shine magana akan nasaban nan mai daraja. Me amfanin zaka zagi mutum kuma ka fara da ash-sharifi? Fi nasab sharifi lil khalifati thani. Wane ne al khalifati thani? Umar. In wani ya ce ba sa faɗin sunayensu su zage su, ai gashi kuru-kuru ya faɗa. Sai ce: "Farawa ibn Abdi Rabbihi fil mujallad thani min kitab al-aqd قال: وخرج عمر بن الخطاب ويده على المعلى بن جارود، فلقيته امرأة من قريش فقالت: يا عمر. فوقف لها فقالت: كنا نعرفك مرة أميرا. Wai wata mata ce ta haɗu da Sayyidina Umar yana tafiya bayan an masa khalifanci. Sai ta ce: "Ya Umar." Shine Umar ya juyo ya saurara. "Kunna na arifuka Umairan, mu da sunanka Umairu a gunmu a jahiliya, haka ake ce maka. Thumma sirta min ba'di Umairin Umar, sannan bayan mun ana ce maka Umair sai ka koma Umar. Thumma sirta min ba'di Umar amiral mu'minin, sannan sai gashi yanzu ana ce maka amirul mu'minin. Fattaqillaha ya ibn al-Khattabi." Wai matar ta ce: "Ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattabi, wanzur fi umurin nasi, ka duba halin mutane. Fa innahu man khafa al-wa'ida qaruba alaihi al-ba'id." Duk wanda ya ji tsoron narkon Ubangiji, to abu mai nisa zai zo masa kusa. Wa man khafa al-mauta khashiya al-fauta, wanda kuma ya ji tsoron mutuwa, to kubcewa za ta, wato zai ji tsoron kubcewa. Wa min tarifi ma balagu, to shine sai ya zo ya ce yana daga cikin abin dariya, daga cikin abin da suka ruwaito min alqadhi fi asli khalifatihim, kuje na suka dangane da asalin khalifan nan nasu Umar. Kun ji sunansa ya faɗa kurukuru, Umar, gashi a rubuce. Wai anna jaddatahu, wai kakarsa sunanta wai Sihak, waladathu min sifahin, ta haife babansa ne daga zina. Ya'ani gashi bayan ya faɗi sifahin sai ya ce gashi min zina. Za ku ɗauko wani abin daga baya da ku nuna mutane ba ƙarya aka yi ba, cewa Sayidina Umar ta hanyar zina ta haifi babansa. Warawau anna walada zina la yunjib, sai kuma suka ruwaito cewa shi ɗan zina ba zai haihu ba. Thumma ma'a hadha wallahu khilafa ba, amma duk da haka suka zo suka ɗora shi khalifanci. Gashi a rubuce nake karantowa, ba tatsuniya ba ce da ka. Wai a duk da haka bayan ɗan zina ne kuma aka ɗora shi shine khalifa. Wa shahidu alaihi bizina, wai shi kansa an taɓa kama shi da zina, wai sun yi shaida.
ومن رواياتهم في ذلك ما ذكره أبو المنذر هشام ابن محمد السائب الكلبي. Ya koma gun wancan tsinannen mutumin, shugaban makaryatan duniya, shi wannan alkalbi. Yawwa, wa huwa min rijalihim fi kitabil mathalibi, ya ce ma hadha lafzuhu fi adadi jumlatin min walad, wai fi adadi jumlati man wulidu min sifahin. Wai shi yana da a cikin littafin ya da suke da waɗannan sun sani, ai sun san me a ciki. Kuma wasu ma ta kai ga dai yanzu an samu wasu suna faɗin irin wannan abin da ake faɗi a cikin littafin. Za a gani har a Facebook wasu suna buɗe suna faɗa. Allah dai kyauta. Ka gani, kada ya cinye mana guntun lokacin. Ya ce wa min ajibi ma rawauhu an al-Khattabi walidi Umar bin al-Khattab annahu kana sarraqan. Wai daga cikin abin da aka ruwaito dangane da baban Umar, wato shine al-Khattab, annahu kana sarraqan, wai mai yawan sata ne, barawo ne. Wa quti'a fi sariqati, har an yanke masa hannu a sata. A wace shari'ar? A jahiliya suna yanke hannu? Tunda shi baban Umar baya cikin waɗanda suka musulunta. Mahaifin Abubakar shine ya rayu dattijo ko har ya musulunta a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mahaifin Umar bai musulunta ba. To a jahiliya dama ana yanke hannu? Kun ga sharri dai, yadda mutum yana son sharri ba abin da ba zai faɗa ba. Wai barawo ne har an yanke masa hannu a kan sata. Zai ce daga ciki ma zakarahu Abu Ubaidin Alqasim ibn Sallam fi kitabi Shihabi fi tasmiyati man quti'a min Quraish fil jahiliyyati. Wai ya ambaci waɗanda aka yanke ma hannu, wanda Quraisha suka yanke wa hannu a jahiliya fi sariqati. Ya ɗauko ya ce wal Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ko na'am, ibn Riyah ibn Adi ibn Ka'ab, Abu Umar ibn al-Khattabi, mahaifin Umar dan Khattabi. Wai quti'at yaduhu fi sariqati qidrin, wai tukunya ya sata, aka zo aka yanke masa hannu. Allah ya sauke, Allah ya sauke. To yanzu waɗannan, yanzu don Allah wanne shiri za ka yi da mai faɗin wannan? Kai kuma ina za ka sa duk abin da Allah ya faɗa na ayoyi da falala da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata dangane da waɗannan bayin Allah? Ahum a'lamu amillah? Ko su masu wannan zancen su ne suka fi Allah sani, kuma su suka fi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin waɗannan bayin Allah da ya zaɓa masa ya rayu da su? Mutumin da har yau ana buga misali da shi akan adalcin shugabanci. Adalci, kowa ya tashi, har waɗanda ba musulmi ba za su faɗa maka, in ana zancen adalci na shugabanci za a ce maka Sayyidina Umar. Kuma mutanen da ba wata duniya suka tara ba bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina faɗin wannan, wallahi da kuna ɗauka, inda waɗannan mutane yadda Shi'a suke suranta su haka suke, da ya kamata a su hakaito mana cewa bayan rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koma addininsu na gargajiya, tunda suna suranta su ne a matsayin makiya addinin Allah. To mai addinin ya rasu lokacin rasuwar Manzon Allah sallallahu, me ya kamata da sai su yi? Da sai su ce, "Kai jama'a, dama wani mutumin yaudararsa muka yi, yanzu ku zo mu koma bautar Lata da Uzza." An samu haka? Ba a samu haka ba. Bal sun ci gaba da yada abin da ya zo da shi, kuma har suka aikata abin da shi ne ake ambatansu a cikin tarihi a dalilinsa, shi ne sun kai musulunci a gidajen da ake bauta wa wuta. An ruguza tarihin daular wuta, an daina bautar wuta, kuma shugabancin daular Farisa an kawo shi ƙarshe kuma har kiyama. Daula dai wannan kamar da Manzon Allah sallallahu ya faɗa. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika takardu zuwa ga sarakunan zamaninsa, aka aika wa shugaban Kirista, ya karɓa har ya gode takardar Manzon Allah sallallahu ya aiko masa kyauta da Mariya Alqibtiyya da wani alfadari, ya ce a kawo Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shine asalin Mariya da aka aiko, shi yasa ake ce mata Alqibtiyya, mutuniyar Egypt. Kyautar da sakamakon takardar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika masa.
Shi ko sarkin Farisa na lokacin da aka aika masa takardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayyaga ta yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda ya yaga takardar nan, Allah ya yaga mulkinsa. Kuma ya ambaci babu Kisra, sunan mulki irin na Iran na da mai ƙarfi da ake kira shugabancin Kisra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la Kisra ba'da yau, bayan wannan lokacin ba a sake samun Kisra ba. Wannan abun majdin shi suke so su dawo da shi, ake ta zagin Abubakar da Umar. Su waye suka ruguza? Saboda a zamanin Umar aka ruguza wannan tsarin na Kisra ne. Dan me ba za a zagi Umar ba? Kun fahimci wannan zancen? Allah kyauta. Ya shiga zancen Uthman, shi ma da nasa rabon. Kun san dole ne da masu Usman su samu nasu rabon, ko ba haka ba? In an faɗa dangane da Abubakar da Umar, aiko famin babin aula wanda suke cewa ya ja da Aliyu, ko duk da Uthman radiyallahu ta'ala anhu babu wani abu da ya na ja da Aliyu. Shi bayan ma an kashe shi ne rikicin da ya faru ya faru, ko ai kun san dai yadda abin ya kasance. Sayyidina Uthman a dalilin kisansa ne ai abin da ya auku tsakanin Aliyu da Muawiya ya auku. Tsakanin Aliyu da Muawiya ne, ba da Uthman ba. Uthman ba abin da ya wa Aliyu. Shi yasa ai na gaya mana wancan mako cewa lokacin da masu kisan Uthman suka zo, ba sai da Aliyu ya turo Hassan da Hussein su ba da kariya ga Uthman ba? Inda akwai irin wannan alaƙar ta tsami tsakanin waɗannan sahabban, duk da ba a ga wannan ba. Wannan yana daga cikin tarihin da ba yadda za a shi'a su gusar da shi. Alaƙar Aliyu da su Abubakar da Umar da Uthman wani abu ne da yake ruguza maka shi an ci gaba ɗayansa. Don irin wannan abun da a gurin Aliyu ya kamata a gani cewa ya faɗi kaza dangane da Abubakar, ya faɗi kaza dangane da Umar, wannan abubuwa irin na cin mutunci. Allah da ya kyauta, Allah ya sauƙe, Allah ya tsare al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga shiga irin waɗannan abubuwa. Yace wa amma af'aluhu aljamila falaqad naqala minha muhibbuhu wa mutabi'uhu ma lam yanqulhu a'da'uhu, minha ma naqalahu sahibu kitab al-isti'abi fi ar-rijali wa huwa min afadilihim, faqala inna Umar lamma darabahu Abu Lu'lu'a. Bai gama da Umar din ba. Wannan magana ita ba daɗin ji ne da ita ba. Wai Umar mai yawan shan tsimi ne, irin giya ta da. Wai har lokacin da Abu Lu'lu'a, wannan ba majusa, ya zo ya soke shi da wuka, wai abin da ya ta cewa a kawo masa shine wannan giyar. Wai sai da aka zuba masa sai ta fito daga inda aka ya sha, yana sha ta baki sai ta fito, saboda an riga an huda cikin, sai ta riƙa zubowa. Ya ce a bashi magani, shi ma maganin ya riƙa zirarowa. Siffantawa ta irin wulakanci ɗin nan shine yake faɗi a nan, har yake faɗin cewa wai gashi lamma inna Umar lamma darabahu Abu Lu'lu'a bisikin fi batnihi qala, wai Umar din ya ce ud'u li at-tabib, ku kira mun likita. Fa du'i at-tabib, sai aka kira likita. Fa qala ayyu sharabi ahabbu ilayka? Wai sai likitan ya ce a cikin abubuwan sha wanne ka fi so? Qala an-nabidh, sai ce wannan annabidh din da ake da dabino. Fasuqiya nabidhan, sai aka shayar da shi nabidh. Fa kharaja min ba'd ta'anatihi, yana sha yana fitowa ta inda aka soke shi, tunda a ciki ya soke shi da ƙirji, radiyallahu anhu. Fa qala an-nasu, sai mutane suke ce hadha damun, hadha sadid, ai wannan jini ne, wannan ruwan ciwo ne gashi yake fitowa. Qala, sai ce usquni labanan, ku bani abin nan nono ko madara. Fa kharaja min at-ta'nati, shi ma nonon da ya sha sai fito ta wannan ƙofar. Fa qala lahu at-tabibu, sai wai likitan yake cewa la ara an tumsi, bana jin zaka kai yammaci. Fama kunta fa'ilan faf'al, duk abin da zaka iya kawai ka je ka aikata, bana jin zaka kai, in ji likitan. Wa zakara tamam al-khabari fi shura, sai ambaci wai sauran labarin. Wan nabidh shine fasara wai wan nabidh nan huwa sharabu tamri. Wa laqad kana yuhibbu an la yulaqi Allah subhanahu wa batnuhu al-mamzuqa Mumtali'a min ash-sharab. Wai Umar baya so ya haɗu da Allah sai face cikinsa yana cike da wannan giyar, shi yasa ya ce a lokacin mutuwarsa a kawo masa wannan abu. Duk wannan tsinannen mutumin shine abin da ya rubuta a cikin wannan littafin, saboda duka a soki waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓe su su zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah, karanta wannan da daɗi? Ai ba abin daɗi ba ne. To yanzu waye zai zo ya kafa darasi yana koya, yana gaya wa mutane irin wannan zancen? Ai sai a ce dama an yi ne don a haɗa faɗa kawai, a tada hankali. Yasa littafan Shi'a inda su ake karantarwa mutane, da yanzu an bi shi, duk mai Shi'a ma da yanzu jama'a sun hau kansa. To amma mu ba ma koyar da haka, ba ma koyar da haka, saboda yaƙinin mu cewa mafi yawansu da jahilci aka sa su cikin wannan hanyar, ba su sani ba, sun ɗauka haƙiƙanin mazhabar Ahlul Baiti suke bi. Yawwa, shi an ce ku ba mazhabar Ahlul Baiti ba ce. Allah kyauta. Sannan ya ɗauko wasu maganganu har yanzu, wa minha ma qalahu al-muhaqqiq Jalaluddin Suyuti fi Hawashi al-Qamus inda tashihi lughati al-ubna, wa qala hunaka: wa kanat fi jama'atin fil jahiliyyati ahaduhum Sayyidina Umar, wa aqbahu minhu ma qalahu al-Fadil ibn al-Athir. Waye waye ɗauko dai wasu maganganu, ya ce qala za'amat ar-rawafid anna Sayyidina Umar kana mukhannathan, kadhabu. Wai Sayyidina Umar wai dan daudu ne, wai 'yan Shi'a sun ambaci wannan. Walakin kana bihi da'un, wai yana da wani ciwo shi Sayyidina Umar, wai ba shi da magani sai maniyin maza, wai har luwaɗi yana yi. Duk malaman Shi'a fa suka rubuta wannan abu. Gashi wani zai ce mu tsaya haka ko? To ba wai dama muna sha'awar waɗannan abubuwan a riƙa faɗin su ba ne. Abin sha'awar shine dama, ko in ce abin da dalilin irin wannan bayanin shine a kaɗe hankalin mutane daga yin wannan abin da ake ƙaryar cewa hanyar Ahlul Baiti ce, wa ana cewa mata Shi'a. Mutane su nisanci wannan mummunan tunani, tunda ga irin tunanin waɗannan malamai akan waɗannan manyan bayin Allah. Sayyidina Umar a tuhume shi da luwaɗi, wai yana da ciwon da ba shi da magani sai ruwan maza. Ka karanta wurin ko kana gano shi? Allah kyauta. Ko ba gama ba? Tayi, ya isa. Allah kyauta. Gashi ya ce wa ghairi dhalika mimma yustaqbahu minna naqluhu, wa qad qassaru fi isha'ati mithli hadha as-sirr al-maknun. Wai hadda cewa wai su Ahlus Sunna ba sa yada wannan sirrin. Wasu abin da yake faɗa wai an samu wannan ne a littafan Ahlus Sunna, kuma ƙarya yake yi, littafan malaman su ne na Shi'a da suke cewa wai malaman sunna ne. Kamar wancan Alkalbi din da muka yi magana a kansa, haka za su kaji sun ɗauko sunan wani malami ba wanda ya san shi, sai su ce maka malamin sunna ne, wai ga abin da ya faɗa a cikin littafinsa. Na? Lokacin yayi? Tayyib. To ai na ɗauka ma ba mu fara komai ba. Ba shi da daɗi a ci gaba da wannan zancen. Ya yi magana akan, ka yi haƙuri da Allah, wannan gurin mu gama da shi ta wannan. Yana zancen Uthman, wai ce wa amma Uthman faqad shahidu alaihi birtidadihi anil imani. Uthman ya yi ridda daga imani. Ya zo ya zancen wa min gharibi ma shahidu bihi ala Talhata wa Uthman min shakkihim fil Islam. Da Talha da Uthman suna shakka ma dangane da musulunci, wa shahadatullahi alaihim bil kufri ba'da izharil imani. Da Talha da Uthman Allah ya shaida cewa kafirai ne su bayan imani. To ina mai cewa ba sa kafirta sahabbai? Gashi ya kawo wai Suddi ya fassara: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al qawma adh-dhalimin. Sai wannan maganar da Talha da Uthman ake, saboda Uthman wai da ya ga an a yaƙin Uhudu an kakkashe mutane da yawa, gashi na sai ce lamma usiba ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam bi Uhud qala Uthman, wai sai Usman ya ce la alhaqanna bi Sham, ni kan Sham zan gudu.
Wanda ya ga an yi ta'adi, an kashe sahabbai da yawa ranar yaƙin Uhudu, sai ce ni kuwa zan gudu Sham, fa inna li bihi sadiqan min al-yahudi, saboda ina da wani aboki ba Yahudi. Shi kuma Talha sai ce, shi kuma sai ce yawa, sai ce ina ne? Shi kuma Talha yana da aboki, yawa, ya ce fa inna li sadiqan minan nasara, yawa. Wa qala Talha ibn Ubaidillah la akhrujanna ila Sham, ya ce ni ma zan gudu Sham, ina da aboki ba nasare kirista, fala akhudhanna minhu amanan, zan karɓi security a wurinsa, wato ya bani kariya dan in zauna lafiya. Fa inni akhafu an yudala alaina nasara, ina tsoron a zo a dora mana kiristoci su shugabance mu wata rana, saboda mun ga wannan tafiyar ma'ana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda za ta. Wai ranar yaƙin Uhudu haka suka faɗi. Shine wai as-Suddi guda biyu ne, da Isma'il ibn Abi Karima wanda shine na sunna, akwai kuma Suddi na Shi'a. To in suna son sharri sai su ce qala Suddi, kai kuma sai ka ɗauka Suddin na sunna ne faɗa a cikin tafsirin Tabari. To akwai Suddi na Shi'a, shine ya faɗi wannan zance cewa wai wannan ayar ta sauka ne akan Talha da kuma Uthman radiyallahu anhu ma, wai cewa sun yi ridda bayan imaninsu. Ya zo ya shiga dai wasu maganganun, dole mu tsaya a nan saboda lokaci ba zai isa ba. Amma sharrin da ke cikin wannan littafin shi kadai ya ishe ka bacin rai da hana bacci. Sannan ya zo ya shiga magana akan Aliyu cewa tuba wata bishiya ce a cikin aljanna, to asali a cikin aljannar a gidan Aliyu take. To shi ya kuma shiga karerai akan Aliyu, ya ɗauko abubuwa na falala da sauransu. Allah sauke. Allah ya shirye waɗannan bayan Allah. Mu kullum ne musu addu'a shirya. Yawwa, Allah shirye waɗanda aka yaudare su, ake nuna musu cewa wannan ita ce hanyar Ahlul Baiti. Allah ya dawo da su kan addinin Musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.